Yanzu kuwa sai batun jami'an kwastan, waɗanda wasu daga ciki ke amfani da kakinsu suna tare mutane suna ƙwace musu kuɗi. Wasu 'yan kasuwa ne dai suka bayyana cewar sun ɗauki kaya haɗe da shinkafa don kaiwa Abuja, amma tun kafin su yi nisa sai dakarun kwastan suka tare su akan sabon titi da ke hanyar Madobi. Kuma maimakon masu duba kayan sai suka tilasta musu cewa a koma ofishinsu, wanda ke sansanin alhazai na Hajji Kam. A can ne masu kawo rasitin wannan shinkafa bayan da suka gano cewa 'yar gida ce babu wata tantama, wacce shugaba Buhari ya halasta nomanta a nan Najeriya. Bayan da waɗannan jami'ai suka kammala duk wani janjani ba su samu wani laifi ba, sai suka ce to ba matsala. Amma ba su shiga hannunsu tamkar shiga bakin kura ne, ba za ka shiga ka fito salin alin karatun yankan jaki ba. Dole ne ka ɗan motsa, ma'ana oya shek body ko kuma drop something. A nan ne dai waɗannan 'yan kasuwa suka ce za su ba da 15,000, kwastan suka ce a albarka. Aka ce to 20, suka ce albarka, tafiya dai har 25. A ƙarshe aka daddale za a ba su ₦30,000 tare da ƙarin magiyar cewa mu ma ba lalle ne mu samu riban ₦30,000 a kayan ba. A nan dai kwastan suka amince. Nan take aka ba su ₦20,000 lakadan, cikon goman kuma jami'an suka ba da lambar asusu aka tura musu kuɗin a tsarin cashless. Lamarin da ya sa waɗannan 'yan kasuwa ke roƙon mahukunta da a duba irin wannan azaba da jami'an kwastan ke yi wa 'yan kasuwa.
Sunana Idris Abdullahi, ɗan kasuwa ne. Kaya ne muka saya shinkafa na gida Najeriya. Mun saya ne a wurin dila kuma mun ɗora a mota daga kasuwar Singa. Motar ta tafi hanya kuma kwasan suka tare ta suka ce suna binciken wannan shinkafa ɗin. Sun ce shinkafa ce ta waje. Shine suka ce ƙarshe sai mun ba su 30,000. Magana ta gaskiya, muna roƙon su sa baki su taimake mu tun da dai an ce ba za a sayi shinkafa ta waje ba, su taimaka mana mu ci gaba da mu'amalar mu ta kayan gida ɗin.
To akan wannan batu na tuntuɓi mai magana da yawun rundunar kwastan shiyar Kano da Jigawa, kuma ya saurare ni, na yi masa bayani tiryan tiryan kan zargin da ake yi wa ma'aikatansu. Inda muna cikin magana bayan na gama gaya masa komai sai kawai wayar ta katse. A zato na tutsu ne irin na layin waya wanda ba kasafai yake da tabbas ba kamar dai 'yan matan zamani, don haka na ci gaba da buga masa waya. Amma daga bisani sai na gano cewar watakila ko dai baya son magana ne a yau, tunda dai wayar tana ta bugawa bai ɗauka ba. Har ma na shigo ɗakin yaɗa labarai na buga masa ta yi ringin bai ɗauka ba.
You've called is not answering. Try later. Goodbye.
To ni ma goodbye, amma za a yi try later a gaba.